أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai mai iko da kudura da irada da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, da kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu yau 10 ga watan Ramadana na wannan shekara da muke ciki ta 1442, wanda ta yi daidai da 22 ga watan huɗu na shekarar miladiya 2021. Da izinin Allah subhanahu ta'ala za mu shiga sabuwar sura, ita ce Suratun Ra'ad. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Na'am, a Suratun Ra'ad, suna wannan sura mai albarka suran tsawa. Tsawa dai wanda ake yi a lokacin saukar ruwan sama. Wa ayatuha, ayoyi wannan sura mai albarka 43 ne kwata-kwata. A jerin surori idan ka ɗauko daga Fatiha, Baƙara, Ali Imrana, Nisa'i kana gangarowa, ita ce sura ta 13. Wannan sura mai albarka madaniyatun, ta sauka a Madina ne. Bayanin ta kafin mu zo fara fassara. Ta sauka a Madina. Idan aka ce sura ta sauka a Madina, wato bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, ko da ba a cikin ƙwaryan Madinan ta sauka ba. Ana la'akari dai manzon Allah ya yi hijira ya bar Makka, to duk inda suran ta sauka ko da a Makka ne, manzon Allah ya zo wani abu ta sauka a Makka, sai a yi attaching ɗinta da cewa Madina. Ana considering inda manzon Allah yake da iyalansa da sahabansa, nan kawai za a yi attaching wannan ayan, a danganta wannan ayan da wannan wajen. Tunda ya yi hijira, ko da tafiya ya a Tabuka ta sauka a can, sai a ce madaniyatun ne, domin lokacin manzon Allah dai ya bar Makka ya koma Madina. Haka nan idan aka ce sura Makkiya a Makka, sura ta Makka, to manzon Allah ana lura a lokacin da yake Makka ne kafin ya yi hijira ya koma Madina da iyalansa. Ko da Madina ya je a lokacin a sura ta sauka a can, to ana ɗaukanta dai makkiyatun tunda manzon Allah dai bai bar Makka ba a lokacin. Ina fata an gane wannan da kyau. Sannan kuma takan yi idan aka ce sura ta sauka a Madina, to ana iya samun ko da aya ɗaya biyu wata suran ka samu ba a nan ɗin suka sauka ba, a Makka ne, amma kasancewan majoritin ayoyin suran a Madina ne ko a Makka, to sai a ce Makkiyatun ko a ce madaniyatu. Idan malamai sun zo sharhi da bayani, za su ce ayoyin suran kaza kaza ne suka sauka a Madina, sai dai ayoyi kaza ne kawai ‘yan kaɗan su ne ba a Madina ba. A nan a sharhi ake faɗa da bayani da tafsiri, amma a dunkule sai a ce kawai ayoyin gaba ɗaya madaniyatun in a Madina ne, ko makkiyatun in majoritin ayoyin a Makka ne. Ar-ra'adu, an raɗa wa wannan sura mai albarka da suna Suratun Ra'ad, suran tsawa. Tsawon nan dai da muka san in ana ruwan sama, saboda ita ma tsawar da muke ji tana buga wani sa'in tsarkake Allah take, tasbihi take yi, sai mu ji kawai kamar wani abu ne ya faru. Tsarkake Allah ne, tasbihin Allah take, yadda za ka zauna ka ce subhanallah walhamdulillah, subhanallah alhamdulillah, ita ma tsawar tana tsarkake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya yi bayanin haka, ya nuna haka a cikin suran, sai aka ɗauko wannan tsawar aka raɗa wa suran da sunanta, saboda ita ma baiwar Allah ce, tsawar halitta ce ta Allah, ita ma tana tsarkake Allah. Wa in min shay'in illa wa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Babu wata halitta, in ji Allah, da kuka sani face tana tsarkake Allah, tana gode wa Allah, sai dai ku ne ba kwa fahimtan haka. In ka ji tsuntsaye suna ƙara, sai dai ka ce tsuntsaye ne ke kuka kawai. Duk lokacin da aka taɓa ka, tsuntsaye ne ke kuka. Na ji kaji suna kuka da dare, ko raguna suna kuka, kai da ka ji motsin su kuka suke yi kawai. Wani sa'i tasbihi suke yi, ba kuka ba ne, tasbihi suke yi. Wa adadu ayatiha 43 aya, yawan ayoyin suran kamar yadda na ce 30 da ayoyi 43 ne. Wannan sura mai albarka, bayaninta a dunkule kafin mu shiga cikinta, ta fara bayanin matsayin Alƙur'ani da girmansa da darajansa irin wanda Alƙur'ani yake da shi. Na biyu, cewa shi ƙur'anin nan wahayi ne daga Allah, ba ɗan adam ba ne ya tsaya ya shirya shi ya kitsa shi, a'a, wahayi ne daga Allah. Sannan kuma suran bayan wannan sai ta yi bayanin ƙarfin Allah da ikon Allah da sarautan Allah, yadda Allah ke jujjuya wannan duniyar da halittan sammai da ƙasai, da kuma yadda Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata halittarsa, da kuma yadda ya kawo abubuwa masu amfanan mutane cikin halittunsa ɗin. Sannan kuma aka ci gaba da bayanin ƙuduran Allah da ikon Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarfin da yake da shi wajen dawowa da dukkan matacce bayan ya mutu. Allah mai iko ne ya raya matacce bayan ya mutu. Suran ta yi bayanin haka, kuma ta nuna mana irin ilimin Allah subhanahu wa ta'ala ga kowane abu. Duk abin da ke faruwa baya ɓuyan masanin Allah. Allah yana sane da dukkan abin da ke faruwa, ga dukkan abin da mutum yake aikatawa, da dukkan movement ɗin mutum, komai nashi Allah Maɗaukakin sarki yana sane da abin. Sannan kuma suran ta yi bayanin ikon Allah da ƙarfin Allah wajen menene, wajen uquba, yadda yake wa mutane uquba a duniya, da kuma nuna cewa uquban lahira ta fi ta duniya tsanani. Duk yadda kaga wata musiba ko bala'i ko wata azaba ta Allah da yake yi a bayinsa a nan duniya, to sai Allah ya nuna maka ɗan kaɗan ne ma wannan, somin taɓi ne ma kafin a je lahira. Komai na lahira ya fi me, ya fi na duniya. In ma ni'imar ce, to abinda Allah ya baka na ni'iman duniya, sai ya ce maka walal akhiratu khairun wa abqa. Ni'imar lahira ta fi alkhairi, ta fi yawa, kuma ta fi wanzuwa. In ma azabar ne, sai ya nuna maka adkhilu ala fir'auna ashaddal azab. Komai na lahira ya fi tsanani. Sannan kuma ayoyin suran akwai waɗanda suka fuskantar da tunanin ɗan adam zuwa ga la'akari da yin tunani game da waɗansu ababe na halittun Allah na ban mamaki.
Yanda Allah yake halitta kuma yake tafiyar da al'amuran halittansa, wanda ƙwaƙwalwan mutum tana buƙata sai an jawo hankalinta ne ta tsaya, ta kafe, ta yi tunani, ta yi la'akari da wannan ɗin. Mutane ba sa tunani a kai ɗin. To ayoyin sun jawo hankali na ‘yan adam su dawo da tunaninsu da hankalinsu ga waɗannan ababen halitta da Allah ya yi ɗin, domin a yi la'akari da su, a gano girman Allah da ƙudurarsa a ciki, da cewa lallai wanda ya yi wannan shi ya fi cancanta a bautata masa. Bayan haka kuma Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin halin mutane, yadda mutane suke kasuwa wajen karɓan shiriyan Allah subhanahu wata'ala da kuma shiriya na Alƙur'ani. Akwai wanda da an masa wa'azi zuciyarsa dama a tsaftace take, fara ce sol. Kana faɗa masa ayoyin Allah da ƙudurar Allah, kana ja mai ayo, za ka ga ya miƙa wuya, ya yi imani. Sannan kuma akwai waɗanda kuma ba za su taɓa yin imani ba. Akwai wanda kuma sai an kafa musu hujjoji masu ƙarfi, an daɗe ana buga kafin su miƙa wuya. Sannan ayan ta ambata mana kuma nau'o'in mumunai wajen alaƙarsu ga ‘yan adam, da kuma ɗabi'u da halaye irin na kafirai, da ta'annuti irin na kafiri wajen neman sai an kawo masa hujjoji daga ƙur'ani kafin ya yi imani da ƙur'ani ɗin. Akwai waɗanda za su nemi annaba su kawo musu abin da ma ɗan adam baya tunani ma yana faruwa, sai ya ce sai an kawo mai irin wannan ya gan shi kafin ya yi imani. Shi kafiri kenan. Ana neman shi da shirya, shi kuma yana sa sharuɗa kafin ma ya shirya ma, sai wai sai ya sa sharuɗa tukuna. Da kuma girman izgili da suke yi da manzannin Allah, ba ƙaramin izgili da cin zarafi da cin mutunci da wulaƙanci suke wa annabawan Allah ba. Subhanallah. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wa manzansa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, saboda kwantar masa da hankali da kwantar masa da rarrashinsa game da irin abin da annabawa da manzannin da suka gabace shi suka fuskanta game wajen kafirai, mutanen da aka aiko su zuwa gare su. To annabi an kawo masa wannan don shi ma hankalin shi ya kwanta in ya ga ana masa irin abin da aka yi wa magabatansa, kafiran zamaninsa kenan. Sannan kuma Allah ya nuna mana a cikin suran cewa Allah Maɗaukakin sarki shi ne yake tsaye a kan dukkan halittunsa da dukkan tafiyar da al'amuransu. Kowa ga Allah ke jingina, kowa ga Allah ke komawa, kowa ga Allah Maɗaukakin sarki ke nema wajen rayuwa. Kuma Allah ne yake menene, yake tafiyar da harkan kowa, ya ciyar da kowa, ya bama kowa abin da yake so, kamar yadda magidanci ake dogara da shi a gida. Gara magidanci ma a nan za ka ga samu shi ma wata rana ya gaza babu ɗin, shi ma haka aka kwana ba a ci ba. Amma shi Allah Maɗaukakin sarki shi ne ƙa'imun, tsayayye ne akan dukkan halittansa da tafiyar da harkokin duniyan nan. Baya buƙatan taimakon wani, baya buƙatan shishigin wani. Mai shishigin da mai neman taimakon ma ba zai ma iya ba, ballantana ma a nemi taimakonsa ko ballantana ya ce zai shishigi. Sannan kuma Allah ya bayani cewa lalle ƙur'anin nan da muke gani mu'ujiza ce ta Allah, ta gagari kowa a kawo irin ƙur'anin, ko a kawo kwatankwacin sura ɗaya ta Alƙur'ani, ko a kawo kwatankwacin ayoyi na Alƙur'ani, ko da aya ɗaya ce. Wannan ƙalubale ne ga duk duniya da duniyan kafirai. Kuma ƙur'anin yana nan har ranar tashin kiyama a matsayin ƙalubale da challenges ne ga dukkan wanda ya ce zai kawo kwatankwacinsa, bismillah. Ƙur'ani yana nan, Allah ba zai ɗauke shi ba har ranar tashin kiyama. Kuma duk ran da aka karanta shi sai an ga wani abu na mu'ujiza a ciki. Kullum malamai wallafe-wallafe suke yi akan tafsirin Ƙur'ani. Kullum za ka ga an wallafa tafsiri na Alƙur'ani, saboda mu'ujizan shi kullum kawai baka iya ƙure shi. Kullum sai ka ga sabon abu.
Wa anna Allah ta'ala huwa alladhi yu'ayyidu rusulahu. Allah ya bayani a cikin wannan sura cewa Allah shi ke ƙarfafa manzanninsa da mu'ujiza. Duk wani abin da muke gani ga wajen manzanni, to Allah ne ke ba su a matsayin mu'ujiza da za su kure kafirai da shi. Hakanan Allah ya yi bayani cewa idan mushrikai suna musun saƙon manzon Allah da annabcinsa da manzancinsa, to shi Allah yana shaida cewa shi manzon ne. Shi kenan. Idan kafirai suna musun cewa annabi ba manzo ba ne, ba annabi ba ne, suna ƙaryata shi, to shi Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam yana shaidan shi manzansa ne, shi annabinsa ne. Wa kafa billahi shahida. Idan Allah ya ba da shaida a kanka, duk duniya ma su ce ƙarya kake yi, ba zai tawaye ka da komai ba. Idan Allah ce kai maƙaryaci ne, duk duniya su je su ce kai mai gaskiya ne, me zai amfani ka? Ba zai taɓa amfanin ka da komai ba, domin Allah dai ya ce kai maƙaryaci ne kawai. Duk yanda duniya suka gaskata ka, ba za ka taɓa zamanto mai gaskiyan ba. Allah ya yi bayanin haka, kuma Allah ya ishi shaida. Idan Allah ya ba da shaida akan abu, to shaidan Allah ta ishi kowace shaida, ta shafe kowace shaida. Wannan shine kaɗan daga cikin contents abinda wannan suran ta ƙunsa, ayoyinta, da izinin Allah subhanahu wata'ala. Bari mu je cikin surar mu fara. Ita ma sura an buɗe ta da Bismillahir Rahmanir Rahim. Wato fassaran da za mu yi da tafsirin da za mu yi da karanta suro ayoyin wannan suran da za mu yi gaba ɗaya, za mu karanta su ne muna masu tawassuli da neman tabarruki da sunan Allah subhanahu wa ta'ala, mai rahama mai jin kai, Arrahim, mai rahama mai jin kai. Muna neman tawassuli da sunan Allah, Allah ya taimaka mana, ya mana buɗi, ya ba mu ikon faɗan abin da ke daidai, ya yafe mana a inda muka yi tuntuɓe, Allah kuma ya datar da mu. So duk abin da musulmi zai yi, sai ya fara shi da Bismillahir Rahmanir Rahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amrin dhibalin la yubda'u fihi bi Bismillahir Rahmanir Rahim fa huwa aqta, wa fi riwayatin fa huwa ajzam, wa fi riwayatin fa huwa abtar. Duk wani aiki mai muhimmanci mai albarka da ba a fara shi da bismillahi ba, to wannan aikin mai tawayayyen albarka ne, mai yankakken albarka ne, mai ɗebabben albarka ne, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. So komai in kai musulmi ne, ko a class kake koyar da mathematics ko English ko geography, ka ce bismillah, our topic of today kaza kaza. Ka fara da Bismillahi rahmanir rahim kafin ka bayyana wa ɗalibai. Ina fata an gane. A matsayinka na musulmi, komai naka aji kana fara shi ne da sunan Allah, domin Allah ya maka taufiki, ya maka muwafaka, ka iya bayani, kuma Allah ya datar da ɗalibanka su gane albarkacin sunan Allah da aka kira. Sannan fara abu da Bismillahi rahmanir rahim yana nuni cewa akwai alama na cewa don Allah za a yi, don Allah za a yi, domin Allah ce ikra, sai ya ce bismi rabbika. Duk karatun da za ka yi, ka yi shi da sunan Ubangijinka allazi khalaqa, wanda ya halicce ka. Shi yasa da'ima ake tabarruki da wannan sunan. Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah maɗaukakin sarki ce alif lam mim ra, harufa guda huɗu. Waɗannan kalmomin duka dai, tunda babu magabaci da ya fassara su, Annabi bai fassara su ba, sai mu ce Allahu a'lam, Allah shine mafi sani da abin da yake nufi da waɗannan harufa ɗin. Amma mun sha gaya muku ko, kamar Allah yana ƙalubalantan su mushrikan Laraba da suke cewa Annabi ne ya ƙirƙiro wannan Ƙur'anin ya rubuta shi, ƙarya ne, ba daga Allah ba ne, ba wahayi ba ne. Shine Allah yake ƙalubalantansu, ya ce ai ku ƙwararru ne a wajen Larabci, masana Larabci ne ku. Ga ƙur'anin da Muhammadun ya zo, tunda kuka ce shi ya ƙirƙiro shi, to me yasa kuka kasa ƙirƙiran irin shi kuma? Gashi na an daga letters ɗin Arabic ne, alifun, lamun, mimun, ra'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, sinun, da shi aka yi ai, da shi aka rubuta Ƙur'ani, da waɗannan Arabic letters ne. Ga misalin su irin su alif lam mim ra, ku je mana ku ƙirƙiro su ba, ba za ku iya haɗa su ba ne? Ku yi forming mana abun nan words Ku yi forming sentence, ku yi forming mana abin nan. Gashi na ai da alphabet ɗinku ne, da letters ɗinku ne. Waɗansu suna ce kaman Allah yana ƙalubalantansu ne. In annabi ya to su ma su je su yi forming mana. Ba su san Arabic letters ɗin ba ne? Ba ku san alif lam mim ra ba? Ba ku san yasin ba? Ba ku san alif lam mim ba? Ba ku san ha mim kaf ha ya ainun sad? Duka ga sunan waɗannan 28 Arabic letters to 30, daga su aka yi forming Ƙur'anin, ga sunan. Ku je kuma na kuma ku yi inda gaske ne, in za ku iya. Waɗansu malamai suka ce kamar Allah yana faɗansu ne don ya yi challenging ɗin Larabawa masu musun cewa Ƙur'ani ba daga Allah ba ne. Waɗansu kuma suna cewa wai waɗannan letters ɗin, harufan alif la mim ra, su suka fi yawa in ka zo ƙirga su, in ka zo ƙirga su. Da wani ma ya ƙirga mana gobe ya zo ya faɗa mana duka yawan waɗannan harufan da suka zo cikin Suratun Ra'adi ɗin nan, ya ware mana na alifun, ya ware mana na lamun, ya ware mana mimun guda nawa ne, ra'un guda nawa ne. In dai har waɗansu za su ƙirga ƙwayan gero a Sakkwato ko a Kebbi ko ƙwayan shinkafa, kai in an ce ka ƙirga na Ƙur'ani, ai rahama ne ma. Ina fata an gane. Saboda haka da Allah a ƙirga mana gobe, wani ya ɗaga hannu ya faɗa mana, mu ga ko su suka fi yawan. Ina fata an gane. Allah Ubangiji ya albarka. Allah ya ce wato wannan suran kaman ci gaba ne daga Suratu Yusuf, kaman ci gaba ne. Allah yana nuna ikon shi a can, ya nuna ikon shi akan ɗan adam, yadda Allah in yana son ɗaukaka ɗan adam, ya mai da shi mutum, ya mai da shi wani, a irin process, hanyoyin da yake bi ya samu ɗaukakan, zai gamu da menene? Zai gamu da ƙalubale, zai gamu da challenges, zai gamu da obstacles, wato tarnaki da yawa, kamar irin yadda Annabi Yusuf ya gamu da su. Amma daga ƙarshe dai sai da ya zamanto abin da Allah ya nufa ya zamanto ɗin. A can Allah ya nuna mana ikonsa ne da ƙuduransa akan me? Akan mutum, da yanda ya da Annabi Yusuf. To a nan continuation ne, ci gaba ne. Allah yake so ya ƙara nuna mana irin waɗansu ƙuduransa ɗin da ikonsa a bisa dukkan komai. Yanzu ya mana na Annabi Yusuf mun gani, yanzu za mu ci gaba da jin waɗansu ƙudurori na Allah da ikonsa kuma. Ina fata an gane ko? Sai Allah ya ce tilka ayatul kitab. Waɗannan surori ma idan kuka duba farkon Suratu Yusuf ɗin, shi ma alif la mim ne ko? Sai ya ce tilka ayatul kitabil mubin. Shi ma wato irin ayoyi na Alƙur'ani kenan. Tilka ayatul kitab, wannan Alƙur'anin abin da yake ɗauke da shi ayoyi ne na da suka zo cikin littafin Alƙur'ani, ayoyi ne na Allah masu bayyana gaskiya, masu nuna ikon Allah, masu taɓa zukata da nuna girman Allah da ƙuduran Allah, wanda za su taɓa zuciyanka, su sosa zuciyanka. In dama baka da imani, ka yi imani. In kuma dama kai muminin amma baka kaddara Allah, ka daraja Allah, to yanzu ga yanda Allah zai bayyana maka ayoyinsa, ka ƙara daraja Allah da girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce, kaga ayoyin Ƙur'anin nan da suka zo cikin wannan littafi, wallazi unzila ilaika min rabbika, da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka na ayoyin Alƙur'anin nan, da ƙissoshin da za su aka saukar maka daga Ubangijinka, da abin da wannan suran ta ƙunsa na ƙissoshi, dukkansu alhaƙu min rabbika alhaq, gaskiya ne. Duk kissan da suka zo nan gaskiya ne, min rabbika, daga Ubangijinka suke, ya Muhammad. Walakin na aktharan nasi, sai dai mafiya yawan mutane, la yu'minuna, ba sa imani da Alƙur'anin nan. Majoritin mutane ba sa imani da Alƙur'anin nan. Yau da za ka yi comparing yawan musulmai a duniya da yawan kafirai, biliyon nawa ne musulmai a mutane a duniya yau, kamar yadda ƙididdiga ta nuna? Amma ya ka samu musulmai kaɗan ne a cikinsu, musulmai kaɗan ne. Musulman mafa an haɗa kowane ɓangare ma a musulman ma. An haɗa Shi'a, an haɗa Ahlus Sunna, an haɗa Sufiya, an haɗa kowane ɓangare dai da yake dai azumi, yake kallon gabas, duk an haɗa cewa a wannan ƙididdigan ma musulmai ne.
To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin musulman ma za a rabu kashi nawa? 73. Ya ce a cikin 73 kuma majority ina za su? Wuta. Sai ya ce ɗaya ne cikin 73 za su je aljanna. Sahabai hankalinsu suka tashi, suka ce ya Rasulallah, su waɗanne ne alfirƙatun najiya, ƙungiya guda ɗayan nan, al'umma guda ɗayan nan da za su je aljanna ya Rasulallah? Ya ce wanda suka tsayu alama ana alaihi yauma wa ashabi, wanda suka tsayu a kan abin da nike kansa ni da sahabaina, ni da sahabaina su ne kawai za su shiga aljannan nan. To kaga 72 wuta za su. In ka haɗa musulmai da kafirai a duniyan gaba ɗaya, za ka samu majority su ne suka kafurcewa Allah, wanda ba sa imani da shi. Musulman ɗan kaɗan ne. A musulman ma in ka zo ka kasa su kashi 73 yanda manzo Allah sallallahu ya ce, su ma ka samu majority ba sa kan aƙida ta gaskiya ta annabi ɗin da ya bari. Ɗaya ne out of 37, 35, 33, ɗaya ne cikin kashe-kashe 73 su ne za su je wuta, ɗaya ne kawai za su je aljanna. To duk inda ka tace, ka tace, ka tace, ka tace ɗin, sai ka samu musulman ‘yan kaɗan ne. Allah Ubangiji ya sa muna cikin alfirƙatun najiya, wannan kashi ɗayan nan masu rabauta ɗin. To Allah ya ce walakin na aktharan nasi, ko da yake mafiya yawan mutane ba sa imani da wannan alkur'ani, ba su yadda da shi ba, ba sa son ma ka karanta shi, yaga shi suke yi, ƙona shi suke yi, tattake shi suke yi, jefar da shi suke a shadda. Ba su yi imani da dokoki da hukunce-hukuncen da suke ciki ba. Ko a mu musulman yanzu, ko a mu musulman akwai wanda bai son a kai shi ma inda za a mai shari'a da musulunci, a ina mai ɗin shi baya su, baya su. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce Allahu, Allahn nan da ake so ku bautawa, Allahn nan da ake so ku yi wa biyayya, Allahn nan da ake so ku yi imani da shi, Allah nan da ya saukar da wannan alƙur'ani shine allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha, shine Allahn da ya ɗaukaka sammai ɗin nan bakwai ba tare da wani ginshiki ko fila da kuke gani ta tokare saman ba, babu. Saboda akwai allolin da yawa ai, kowa yana da nashi Allahn, amma Allah ya ce to Allahn da ake so ku bautawa shine wanda ya halicci sammai, ya ɗaukaka sammai bakwai bi ghairi amadin, ba tare da fila ba, ba tare da menene ginshiƙai ba, babu. Yanzu masallacin nan ga ginshiƙai nan, in ka duba can an gulli akwai fila nan, akwai nan, akwai nan, akwai nan, akwai. Duk ginin da ka gani akwai filoli wanda a kansu ake ɗora ɗakin, a kansu ake ɗora ɗakin. Sama ta ɗaya fa kafin ka huda ta, kaman ka shiga ta silin ɗin nan ka fita ta kwano, tafiyan shekara 500 ne, tafiyan shekara 500 ne kaurin saman. Shi yasa Allah ce a antum ashaddu khalqan amis sama banaha, babu abin da ya fi sama nauyi da ƙarfi na halitta, in ji Allah. Amma cikin kwana 6 ya halicce su, da sama da ƙasa da duk abin da ke tsakaninsu, cikin kwana 6 Allah ya halicce su. Kai wannan ginin aka halicce shi a kwana, aka gina shi a kwana 6, sai an riƙa mamaki. Amma mu duba girman sammai bakwai da abin da ke cikinsu, girman ƙasai bakwai da abin da ke cikinsu, da abin da ke tsakanin sama da ƙasa ɗin, da duk wata halitta da ka sani, cikin kwana 6 Allah ya halicce su. Kuma ya ce wa ma masana min lughub, babu wata gajiya. Ya yi haka ne ma kawai bisa raɗin kansa, amma da ya ga dama zai ce kun, ku kasance masu kasance in less than second. Amma Allah ya yi haka ne bisa zaɓin kansa, don hakan ya zamanto jarabawa da bala'i da halakan waɗansu. Domin kaga da Allah ya halicce su a cikin kwana 6, ai waɗansu sun ce Allah ya huta ran Asabar, waɗansu suka ce ƙarya ne, ran Lahadi ya huta. Shine ake hudun Asabar da Lahadi. Mu kuma Allah ya ce kada mu kuskura mu ce za mu kwaikwaye su, mu ce za mu huta ran Juma'a.
Inda ake so ka rufe shago ka bari ka huta shine idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay. Kiran sallan ma da aya take nufi kiran sallah na biyu, domin a lokacin da ta sauka ma ayar babu kiran sallan farko. Sayyidina Usman ne ma ya kawo kiran sallah ta farko saboda mutane su shirya su je juma'a su yi wanka. Amma kiran sallah na biyu ka ai lokacin da Imam ne ma ya hau mimbari, kaga lokacin ana so ka saurari huɗu ba. Shi yasa Allah ce kowa ya rufe shago ya zo ya yi saurari huɗu ba. Fa idza qudiyatis salatu, idan aka idar da sallah kuma Allah ce fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Kowa ya bazama a doron ƙasa ya je nemi falalan Allah. Kar wani iyalin shi ta kwana da yunwa ko ƴaƴan shi ya kala wa Allah ya ce to ki yi haƙuri yau juma'a ne ba a harka, ba a buɗe shago. Allah ya ce ni ban ɗora maka wannan ba. Ina fata an gane ko? Allah ya ce ku duba da kyau, ku je ku nuna wani ginshiki ko ta fila da za a ce a kanta sama ta dogara. Haka fa Allah ya aje saman ta farko haka ba ta taɓa ko'ina, sannan ya zo ya ɗauka wata kuma sama da wannan, tsakanin wannan da sama ta biyu tafiyan shekara 500, kaurinta ita ma tafiyan shekara, ya zo ya ɗora ta uku. Haka dukkansu suke tsaye kawai. Allah ne ce su tsaya a haka kawai suka tsaya, babu wanda take taɓa wata, kuma babu fila, babu wani ginshiki. To Allah ya ce Allah da ya cancanta ku bautatawa shine wanda ya yi wannan. In akwai wanda ya ce shi ya yi, to ya zo cikin allolin naku da kuke bautawa. Bayan Allah ya halicci sammai ɗin ya ɗaukaka su, thumma stawa alal arsh, sai Allah ya zaɓi al'arshinsa ya daidaita a kai. Al'arshin Allah can sama da sama ta bakwai ne. Sai kursiyun Allah, Allah ya daidaita akan al'arshi. Daidaitan Allah akan al'arshi bayan da mutum yake zama akan kujera. Ni yanzu gashi na zauna akan kujeran, kujeran dukkanta ta ɗauke ni, kuma ina taɓa ta, gashi na zauna akai ina taɓa ta, na dogara a kanta. To daidaitan Allah akan al'arshi ba wai Allah ba ne yake taɓa ta yadda mutum ke zama akan kujera, wannan ya manne wa jikin wannan, wannan ya manne, babu, kawai Allah ya yi settling ne kawai. Yanzu kai idan ka ce wani ka bari insha Allah zan koma idan al'amura na suka daidaita na natsu zan kira ka. Ya suke daidaita al'amuran? Na'am? Ko ba ku gane ba? Ya suke daidaita? Na? Ba komai kuɗi da Allah. Shine idan Allah ya ce ya daidaita akan al'arshi, idan ka ce daidaitan shin zama ne mu a yi balance yanda mutum ke daidaita akan kujera, in har baka iya gane kai daidaitan ɗan adam ba, ya kake neman ka san na Allah? Tunda ka san dai Allah dai daban yake da abin halittansa, to mu mutanen ma baka gane namu ba, ya kake nace sai ka san na Allah? Ina fata an gane ko? In al'amura na suka daidaita insha Allahu kar ka damu ka zo. Ya suke daidaita al'amuran? Zama suke akan kujera su yi balance, su yi wani haka ce kai wani al'amuran shi sun daidaita mun gani, bari mu je sam. To wannan shine ka yadda tunda akwai bambanci tsakanin mahalicci da abun halittansa, to daidaiton ma daban ne, ba za ka gane na Allah ba. Na halitta ma ka kasa ganewa, to ka tsaya a namu, ka yi bincike a namu, kai ka bar na Allah. Allah ya fi ƙarfinka. Shi yasa Allah ya ce laisa ka mithlihi shay'un, babu wani abin da zaka kamanta na Allah da shi kawai, wa huwa sami'ul basir. Allah ya daidaita akan al'arsh. Wa sakhara shams, Allah Maɗaukakin sarki ya halicci rana, ya ƙagi rana ya halicce ta, wal kamara da wata. Ina fata an gane ko? Ita rana haskenta zafi ne da shi, wata kuma haskenta bai da zafi. Ina fata an gane ko? Duka Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana su. Za ka ga idan mutum yana yawan zama a farin wata, ana cewa ma yana kamuwa da mura. Da muke yara in muna hira a farin wata, he a zauna a shimfiɗa taburma ai ta hira a ƙauye, a ce kai za ku yi mura, ku tafi ɗaki za ku yi mura. Ina fata an gane ko? To kaga haske ne amma mai sanyi. Na rana kuma in ka zauna a rana ai gumi kake yi, Ka gasu da kyau, ka riƙa zufa. To kaga ai shi ma haske ne amma mai dafa mutum. Wancan haske ne amma mai sanyi. Ina fata an gane ko? Allah ce kullun yajri, kowanne tsakanin rana da watan, kowanne yana kan rail ɗin shi yanda yake tafiya, kowanne yana kan hanyar shi yanda Allah ya yi programming ɗinsu, ya tsara su, ya halicce su, ya ajiye su. Yanda za ka ga rail ɗin jirgi ke tafiya baya kauce akan hanyar. To ba a buga misali da na Allah. Allah ya tsara yanda wata take tafiya akan magudanarta, kan hanyanta, rail ɗinta, ita ma rana tana tafiya akan rail ɗinta. Kowanne ya jiri li ajalin musamma, suna tafiya har lokacin da Allah ya ƙaddara musu za su tsaya, shine ƙarshen duniya. Rana da wata ba su taɓa tsayawa ba, ba a taɓa cewa yau gari ya ƙi wayewa ba, ba a taɓa cewa yau gari ya ƙi, dare ya ƙi zuwa ba. Suna ta tafiya bisa umarnin Allah guda ɗaya Allah ya ba su, su yi ta fita suna faɗowa, su yi ta fita suna faɗuwa kawai, da wannan ya faɗi wannan ya maye gurbinsa kawai, ila ajalin musamma, har izuwa ga ajalin da su ma za su ƙare. Komai yana da ajalin shi. Akwai ranar da Allah ya ce iza shamsu kuwirat, ranar ma za ta haskenta zai tafi gaba ɗaya, ranar ma ta tsaya, shine ranar tashin kiyama. Wa idan nujumun kadarat, idan hasken rana ya tafi automatically na wata zai tafi. Komai akwai ran da zai tsaya yayi collapsing, babu shi. To haka Allah ya ba su umarni kawai su yi ta tafiya kawai suna mai gurbin junansu. Allah ce yudabbirul amra, Allah ce ya ce ni nake tafiyar da dukkan wani al'amari na duniyan nan da ka sani, abin da ke ƙarƙashin ƙasai bakwai, sammai bakwai, da abin da ke tsakaninsu, da duk wata halitta, da abin da ke cikin teku, da abin da ke cikin ko'ina. Allah ce ni nike tafiyar da abun ni kadai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yudabbiru al'alma yufassilu ayat. Allah ce kuma ina muku bayanin ayoyina dalla dalla dalla, babu inda za ka je baka ga wata aya ta Allah a wajen ba. In kana aiki a refinery, je ka zira wa wannan abin nan ɗin a matatan mar, ka zira mata ido ka ga ikon Allah. Fetur ɗin ma da ake tonowa, crude oil, zira masa ido ka ga ikon Allah. Cikin shi ake cire karanzir, ake cire fetur, ake cire man jirgi, ake cire gas, ake cire kwalta, ake cire wannan, ake cire wannan, ake cire wancan. Ka je ka ga matatar yadda take, ka ga ikon Allah subhanahu wa ta'ala. In a wani gu kake aiki, ka duba inda kake aikin da kyau, sai ka ga wata ayar Allah. In jirgin sama ka shiga, ka duba yadda jirgin ke tashi da yadda yake tafiya a sama, sai ka ga ikon Allah. Kada ka yadda ka ce kai technology ya yi. Allahu khalaqakum wa ma ta'malun. Duk abin da kuke yi Allah ne ya halicce ku, da duk abin da kuke yi din ma Allah ne ya halicce shi. Saboda haka duk inda ka je sai ka samu ayoyin Allah. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Komai yana nuna maka ayoyin Allah na cewa shi Allah nan ɗaya ne. Yanzu ka duba duk mai gudanar da hatta local government ma sai ka samu mataimaka. Makarantar nan ma principal iya dan makarantar nan sai ya samu mataimaka. Sai ya samu vice principal, sai ya samu abu na deputy, sai ya samu kaza a aji, sai an samu head boy na ɗalibai gaba ɗaya, a zo a samu monitor, a zo a samu menene Abul fasliya ake kiransu, form master. Duka fa duk mataimakan principal ne da masu gadi a ƙofa duka. To amma Allah nan mu ga girman sammai da ƙasar gaba ɗaya shi ke tafiyar da al'amuransu, babu wani wanda yake taimakawa Allah. Kuma la ta'khuzuhu sinatun wala nawm, bacci gengede Allah bai taɓa yi maballanta na mai bacci. Subhanallah. Allah ce duk waɗannan abubuwa ina bayyana muku su ne la'allakum bi liqa'i rabbikum tuqinun, domin ku samu yaƙini, ku yi imani, ku yadda cewa ku masu mutuwa ne, ku gamu da Allah. Domin akwai wanda ba su yadda za su mutu su gamu da Allah ba ne kawai. Akwai ba za a ma yi kiyaman ba ne. Na'am.
وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Kaga ɓangaren halittar sama kenan. Allah ya ɗaukaka sama, a can ya ɗaukaka al'arshinsa, ya kawo rana ya manna a saman, ya kawo wata, kowanne suna tafiya yanda yake so. Sannan kuma nan wa huwa alladhi maddal arda, Allah ce nan kuma ni ne na shimfiɗa muku ƙasa, na miƙar da ita yanda ake so. Wa ja'ala fiha rawasiya, na sanya manya-manyan duwatsu a kanta. Rawasiya su ne duwatsu. Rawasiya su ne duwatsu. Malamai suna cewa gaba ɗaya ƙasa inda Allah ya ajiye ta kan ruwa ne, kan ruwa ne. Saboda haka kaman kai ne ka ɗauko ƙwarya ka ajiye a kan ruwa, kaga ƙwaryan za ta riƙa tafiya tana haka, kaman za ta kife tana haka. Amma in ka ɗauko wani abu ka kafa ta nan, ka kafa ta can, ka kafa ta can, sai ta tsaya. To Allah ya ce shi ya miƙar da ƙasa, sannan ya kafa ta da manya-manyan duwatsu. Manya-manyan duwatsu nan suke danna ƙasan, kaman kusa kenan, su suka kafa ƙasan ta tsaya. Wa anharan, Allah ce ni na tsatsaga ƙoramai da rafuffuka a doron ƙasan, nan rafi kaza, nan kogi kaza, nan ƙorama, nan abunan, ga manya-manyan teku duka, in ji Allah, ni na tsatsaga su a doron ƙasa, na fitar muku da su. Ruwa kawai gashi nan ka je ka sha, babu mai maka abin nan. Je ka ɗau fiye watan wani ka sha a nan, sai ka ba da ₦10. Ka je ka ɗau faro ko ka ɗau suwan a shagon wani ka sha ka gani, wataƙila ya ka ba da ₦200. Amma ka je rafi, ka je rijiya, ka tsoma guga, ka sha, ka sha, ka sha, ka sha, ka wanke mota, ka yi wanki, a wanke tsakar gida, a wanke kwanuka, a wanke tukwane, a wanke kaza, a wanke kaza, ba mai tambayan ka sai ka biya. In kana so ka ga ni'imar ruwan Allah subhanahu ta'ala, a ɗauke ruwa a famfo ba inda za ka je ka samu, ka kira mai garuwa ya kawo maka wannan keken guda ɗaya, kura guda ɗaya, ka ga nawa za ka sai kowace jarka, nawa za ka sai kowace jarka. Kuma ka ce da shi za ka wanke mota, motocin gida duka, da shi za a yi wanke-wanke, da shi za a yi wanka, da shi za a wanke kwanuka, a wanke bayan gida, a wanke wannan, a wanke wannan, a wanke wannan, har a riƙa kwarar da shi ma kawai don arha. Ka je ka gani wanda ɗan adam ya yi ya zuba a bottle, waɗannan su faro su menene su suwan, ɗan adam ne fa ya yi su fa, ya ɗan zuba wani abu wai chlorine, a'a ya zuba menene a phosphate, a'a ya zuba wai shine ya zama to pure, shi yasa ya cancanci a sayar maka shi da tsada. Chloride, chlorine, aluminium, magnesium, wani menene mai sodium, potassium, ga su nan ga su nan, sai a lissafa maka duk an sa su a kwalban, kuma a nuna maka za su yi expire, kuma in baka sha shi nan da nan ba zai lalace. Tsaban tsiya. To ka ce waɗannan katan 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 ɗin kake so a kai maka gida ka wanke motoci da su, har da taya na motan, a yi wanke wanke, a yi menene, ka ga bil nawa ne. To amma Allah ya ce wa anzala minas sama'i ma'an tahuran, ruwa mafi tsarki, mai tsarki, mai tsarkake wani ma. To amma Allah baya ce a biya. Allah da za a ce ruwan da kake sha kawai kake zubarwa, a ce za a baka bil ɗin shi a gobe kiyama, za a baka bil ɗin shi a gobe kiyama. Iska da kake sheƙa na oxygen, a ce za a baka bil ɗin shi. Je ka asibiti ka yi sati ɗaya a oxygen ka gani. Wani ɗan kaman gas, a gas cylinder ne za a ɗan manna a manna ma a haka kawai, ka yi sati ɗaya kana sheƙan shi, je ka ga bil ɗin da za a baka. Shi yasa Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, wallahi da za ku ƙirga ni'imomin da nike muku ba za ku iya kididdige su ba, amma ban yi cajin ku ku biya ba. Kawai abin da nake so ku yi sallah, in nace ku yi ku yi, in nace ku bari ku bari, kawai in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce Wa ja'ala wa min kulli thamarat, ku je ku kuma dukkan 'ya'yan itace da kuke ci a duniyan nan, ku sha mangwaro, ku ci gwaiba, ku ci gwanda, ku ci wannan ayaba ne, wancan wancan, duk 'ya'yan itace, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ce ja'alna fiha zawjaini ithnaini, mun halicce su miji da mata, nau'i bibbiyu muka halicce su, in ji Allah. Duk 'ya'yan itacen da ka sani nau'i bibbiyu ne. Duk wata bishiya mai 'ya'ya za ka samu akwai miji da mata, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu shay, kullu thamarati, duka 'ya'yan itace, in ji Allah. Allah ya ce yughshil lailan nahar, sannan ni nike lulluɓe yini da duhu, sai ku ga dare yayi. Yanzu ake yanda muke cikin yini ɗin nan ga haske ko ina, can an jima sai Allah ya kawo duhu kawai, ya sako duhu sai ya lulluɓe wannan hasken, sai a ce dare yayi, dare yayi. Wannan duhun na yi, hatta kaza ba sai ka ce mata ta je gida ba. Ta san yanzu ba lokacin neman abinci ba ne. Duk inda maciji ke sai ya kama hanya ya je raminsa. Duk inda wata dabba take sai ta kai, ko kiwon shanu kake baka kora shanunka ba, wallahi za ka ga sun kama hanyar gida da kansu, su je inda suke mashekarinsu su tsaya a nan. Duk wani abin da ka sani, kai ma ko ba a ce ka rufe shago ba, za ka ga ana ta rufe shaguna a kasuwa ana dawowa gida, saboda lulluɓe wannan yinin da Allah ya da duhu. Za a dawo gida a huta. Waje alna naumakum subatan waje alna laila libasan, sai waje alna nahara ma'ashan, muka sanya yini lokacin neman abin rayuwa. To Allah ya ce duk ni nike haka. Allah ya ce inna fi zalika, wajen aikata waɗannan abubuwan da na yi, na miƙar da ƙasa da kafa ta da duwatsu da halittan su ma duwatsun ga sunan kala-kala, da yanda na tsaga rafuffuka da ƙoramai da teku a doron ƙasa, da yanda na halitta muku ‘ya'yan itace daban-daban kala-kala, kowanne nau'i bibbiyu, da yanda nake lulluɓa yini da dare da duhu. Allah ce inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Wannan kawai na in na barku a haka, in ji Allah, ya ishe ku ayan da za ku yi tunani ku gano ni Allah ni na fi cancanta a bautawa, ni ya dace a bautawa, ni Allah ba mai ja da ni kawai. Wa fil ardi.
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Na'am, Allah ce wa fil ardi, game da ƙasa kuma, ƙasan nan da kuke rayuwa a kai, in ji Allah. Allah ya ce yanda na halicce ta, inda kuke ganin ƙasan nan ƙita'un, yanki yanki ne, yanki yanki ne, kaman plot, plot na ɗaya, plot na biyu, haka na daddatsa ƙasan nan, amma ba kwa ganin yanda na daddatsa ta, na rarraba ta da ido, ba kwa gani. Yanki ne daban-daban, yanki ne daban-daban suke abun kusantan juna, suke maƙwabtaka da juna. Wannan ƙasan da na yi ta, nau'i irin shuka kaza ne ke tsira a nan, nan kuma nau'i irin shuka kaza ne da za ka ɗauko shi ka kawo shi nan ba zai tsira ba. Shi ma can akwai irin shukan da ake da za ka ɗauko shi ka kawo shi nan ba zai tsira ba. Can ma baya karɓan shuka gaba ɗaya, saura ne, ƙeƙashashen waje ne, bai ma karɓa. Can kuma waje ne mai dausayi. Allah ce haka na daddatsa ƙasan haka, sai na kawo turɓaya na zuba a kai, sai ya zamanto plain, baka ganewa. Da za ka yi transfer ɗin wata shuka daga wani ƙasa ka kawo shi nan, bai tsira. Yanzu kamar dankali, Dankali, dankalin Turawan nan da muke gani, ba inda yake tsira sai a Plateau, sai wani yanki na Zaria nan na gani. Duk inda ka ɗauko irin dankali ka shuka shi ba zai yi ba. A iya dai sani na, ba inda ake dankali a shuka dankali ya fito. Amma ƙasar duka ɗaya ce. To amma Allah ya ce, yanda kake ganin ɗan map haka, akwai wani ɗan zane da ya raba wannan state ɗin da wannan ko in kana kallon map, wannan ga iya boundary ɗin wannan state da wannan. Allah ce ƙasan nan haka take, amma ba kwa gani, sai na lulluɓe ƙasa na zuba turɓaya a kai kawai, ba kwa gani yanda take rarrabe ɗin. Nan da nan he wannan ya karɓi shuka a nan, wannan ba zai karɓa ba. Da ka matsa he kaga shuka ta fita a can, amma da ka kawo shukar a nan he kaga ba ta yi. Kuma abin da yake yi a can ɗin baya yi a nan, shi ma nan ɗin akwai abin da ke tsira a nan wanda in ka kai shi can ba zai yi ba. Ƙasan daban-daban haka na kekketa ta, inji Allah. Kowace da abin da take karɓa ya tsira a wajenta, akwai abin da ba ta karɓa. Amma da yake na zuba turɓaya a samanta na lulluɓe, ba kwa ganin wannan boundaries ɗin, wannan iyakokin ba kwa ganin su, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wa fil ardi, game da ƙasa, halittan ƙasa akwai yanki yanki mutajawiratun, suna mammanne ne, kamar ruwan Furat da Dijila. Ruwan nan me ake kiransu da Turanci? Ruwa da suke a gasu a haɗe, amma wannan baya shigan wannan, wannan baya shigan wannan, baya shigan wannan. Wannan ruwan fari, wannan kuma baki baki, gasu suna tafiya, amma ko ɗigo ya shiga wancan sai ya dawo wannan. Gasu kuma a haɗe, jirgi kuma zai iya shiga cikinsu ya wuce. To haka ƙasan nan, in ji Allah. Wajen natun, haka na halitta muku gonaki, min a anabin, na inabi, grape, inabi, wa zar'un, da shuka irin cimaka shine zar, wa nakhilun, da bishiyoyin dabino, sinwanun, wata bishiyar haka ganta ma tushenta, amma tushenta ɗaya amma tana da kai biyu. Wata bishiyar dabinon, in ji Allah, sai ka samu tushenta ɗaya amma can sama ta rabu, ga wata bishiya, ga wata bishiya, ga wata bishiya, amma in ka zo tushen kuma ɗaya ne. Wa ghairu sinwanin, akwai bishiyan da ita tushenta ɗaya ne daga farko har ƙarshe. Dukkansu, in ji Allah, yusqa bima'in wahidin, ina shayar da su ruwa ɗaya ne, shi ne ruwan sama. Amma in ka zo wannan ‘yan bishiyan he ka ji shi tsami, wannan zaƙi, wancan bauri, wancan gashi ɗanɗano daban-daban daban-daban, kala-kala. A dabino ma inda za a kawo maka dabino, shi ma sai ka ga dabino gashi kala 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 kala, variety sun kai wajen 100. Ka je inda masu noman dabino, ka je Madina wajen masu sai da dabino, sai ka samu dabino kala 70, kowanne da sunan shi. Kuma Allah da ikon shi, da za ka ɗanɗana sai ka ji kowanne taste ɗin shi daban-daban, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Ka je ka ɗauko lemo, shi ma a bishiya ɗaya sai ka samu ɗanɗanon wannan ɗan daban, wannan daban, wannan bishiyan daban, wancan bishiyan daban. Akwai wata bishiya da aka santa mai ɗaci ne kawai, ba a mataɓa ta, ba a mataɓa ta. Allah ce ku tuna fa, ruwan sama ɗaya ne na shayar da su, amma wannan ɗanɗanonta daban, wancan daban, wancan daban, wancan daban, wancan daban, wancan daban, in ji Allah. Yusqa bima'in wahidin. Allah ce kuma ‘ya'yan itace da tsirran da muka tsirro muku da su, wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukul, mun fifita wasu akan waɗansu wajen ci, mun fifita waɗansu a wajen waɗansu. Yanzu misali, a kawo maka ɗinya a ajiye, a kawo maka inabi, bunch na inabi a ajiye, a ce zaɓi ɗaya ka je ka ci, don Allah wanne za ka zaɓa? Na'am? Inabi. Ga su ruwa ɗaya ne, wanda ya fidda su ɗaya, wanda ya halicce su ɗaya, amma Allah sai ya fifita darajar wasu akan wasu. Eh? A kawo maka agwaluba a aji, a kawo maka apple a aji, a ce malam bismillah a ɗiba, dan Allah za ka ta sama agwaluba? Na'am? Za ka taɓa ta sama wannan ba. Apple ko a wajen awo in ka je, kilo na apple ɗaya da kilo na inabi guda ɗaya in an baka, To ina ji in ka saya a wannan watan sai wani watan saboda salarinka ba zai kai ka ba ne kawai, ba zai kai ka ba. To haka ayaba, a 'ya'yan itace ma mun fifita wasu sama da wasu. Haka in ka je ma'adinai a ƙarƙashin ƙasa ma malam, a tono ma ma'adinai, mineral resources, a kawo maka diamond, a kawo maka gold, a kawo maka silver, a kawo maka kanwa, a kawo maka gishiri, a kawo maka tozali. Da Allah wanne za ka ɗauka? Na? A kanwa dai aka maka. Duka daga ina aka tono su? Waye halicce su? Waye binne su? To Allah ya ce idan har na fifita 'ya'yan itace wasu sama da wasu, kai ka yadda akwai fifikon. Ma'adinai na fifita wasu sama da wasu, kai ka yadda akwai fifikon. Don me yasa in na fifita mutane wani sama da wani sai a ƙi yadda da fifikon shi? Me yasa ba ka yadda wani ya fi wani in a mutane ne? He kullun zagi, kullun hasada, kullun banza, kaza kaza, kullun abin nan. Me yasa ba ka yadda akwai fifikon? Haka Allah yake yi. Hatta dabbobin da ake cin naman su dina, akwai wata dabba ta fi wata daraja, ta fi wata kima. To Allah ya ce ni nike haka, ni nike haka. Ka yadda na fifita wane kan wane, ka yadda na fifita 'ya'yan itacen nan akan 'ya'yan. In ka ce za ka yi hasada da wanda Allah ya fifita, ka ce bai isa ba a fifita ka kan shi, to kaman ka ce gol bai fi kanwa daraja ba, gol bai fi kanwa daraja ba. To ka yadda da matsayin da Allah ya ba ma kowane abu, ka yadda. Ai kanwan don ka ɗauki gol, ai ka yadda Allah ne ya halicce ta, ai baka wulaƙanta ta ba. Akwai abin da zai taso, gol ɗin ai ƙarshen ta sayan abu za ka yi da shi. Akwai abin da zai taso kuma ka canja gol ɗin ka sai kanwan da shi. Dole sai an je. To Allah ya ce duk ni Allah ni nike haka. Sai Allah ya ce inna fi zalika, wajen irin la'akari da waɗannan abubuwan da fifiko da nike ba wannan sama da wancan, da hatta ɗanɗano ma. To Allah ya ce inna fi zalika la'ayatin liqaumin ya'qilun. Wannan aya ne, abun wa'azi, tunani ne ga masu hankali, tunani ne ga masu hankali. Ina fata an gane ko? Tunani ne ga masu hankali. Saboda haka ka ajiye abu a inda Allah ya ajiye shi, ka ajiye mutum a inda Allah ya ajiye shi, komai sai kaga ka al'amari ya zamo maka a cikin sauƙi. Ina fata an gane ko? Kada ka yadda ka zamanto masharrancin da kai kullum kana neman waye Allah ya ɗaukaka kai ka saukar da shi, kai ka bugo shi ƙasa. Haka mutum, waye Allah ya ɗaukaka ni in bugo shi ƙasa, kunyata shi, in wulaƙanta shi, in nuna shi ba komai ba ne. Babu. Hatta a aljanna gidan wasu ya fi na wasu. To kai da a nan duniyan ma haka ne. Hatta aljanna abunda wani zai ci ya fi na wani, saboda ya fi ka aiki, ya fi ka aiki, aikinka bai kai nashi ba. Hawa aljanna hawa hawa ne wajen 100. Kowane hawa in kana wannan hawan sai ka hangi hawa na gaba yadda kake hangan tauraro, saboda nesa da kai da yayi. Haka Allah yake. Allah Ubangiji mana muwafaka. Bari mu dakata mu amsa tambayoyi. Tambaya ta farko tana ce assalamu alaikum malam. Malam dan Allah ina son a ƙara yi min bayani akan sallan tarawihi. Shi malam zan iya yin raka'a 11 duk da shafa'i da wutiri, alhalin kuma ina son na tashi da daddare na yi wata sallar, ko kuma zan iya barin shafa'i da wutiri sai da daddare sannan na yi? Ina jin na amsa wannan tambayar makamanciyarta. Idan kana sallan tarawihi bayan liman, manzon Allah abin da yake so ka sallame lokacin da liman ya sallame. Kada ka yadda ka fara da liman kai ka datse naka ka fita ka tafi, ka ce alhamdulillah ai ni yanzu shafa'i da wutiri za a yi, ka ja motanka ka tafi. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce duk wanda ya tsaya tare da liman a sallan tarawih har ƙarshe, har liman ya idar da nashi ka idar, kuka idar tare, za a rubuta maka ladan wanda ya tsayuwan daren ma gaba ɗaya. In kai da na liman ko ka koma gida baka yi ba, Allah ya rubuta maka kayi yi tsayuwan dare cikakke. Ina fata an gane. In kuma kana kwaɗayin ka ƙara waɗansu nafilolin, alhamdulillah, to kada ka yadda ka tsinke da liman, ka tsaya sai an yi shafa'i da wutirin duka da liman ku tafi. Kai in ka zo naka raka'o'in can da dare sai ka yi bibbiyu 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 bibbiyu, kai kar ka yi wutiri.
Ka bar wuturin da ka samu liman ya muku shine wuturin daren gaba ɗaya. Kar ka ƙara wani wuturi a can. Wannan shine, da fata Allah Ubangiji ya ƙara himma. Tambaya ta ƙarshe ita ce, ya ce assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, mutum ne a wayarsa akwai application kamar su Alƙur'ani, application na karatun addini, shin zai iya shiga bayi ko makewayi da wayar shi? Eh, babu wata matsala, matukan ba ƙur'anin ba ne ka buɗe akan screen ɗin. Ina fata an gane, in ƙur'anin ka buɗe dama shi kake karanta, to ana so in za ka shiga toilet ɗin sai ka kashe, ko kuma ka ɗauke ƙur'anin ka kashe wannan application ɗin, ka shiga da shi haka, ka bar shi kawai a home inda babu wani abu. Ina fata an gane ko, matukan ba wajen ka kunna a cikin toilet ɗin ba. Saboda ai mahaddacin ƙur'ani akwai ƙur'anin duka a kwakwalwan shi, kuma yana shiga toilet ɗin, ko ba haka ba? Duk da shi akwai ƙur'ani a memory ɗin shi, in ya tashi zai karanta shi. To wannan ma a memory ne kawai, kadda ya ka buɗe baƙaƙen haka ga sunan open a cikin bayan gidan, shine ba a so. Da fata Allah Ubangiji ya mana albarka. To. Ok, sai akwai mai shi ma addu'a ne? Ok. Wannan shi yana neman addu'a ne, Allah ya azurta shi da shiriya irin ta musulunci. Allah Ubangiji ya azurta ka ɗan uwa, wanda suke kan shiriya Allah tabbatar da digadigansu a kai. Ya muqallibal qulubi thabbit qulubana ala dinik. Duka muna ne roƙon Allah ya kafa mu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci nan, babu zamewa har ranar da mutuwa za ta zo ta riske mu. Allah Ubangiji ya mana muwafaka. An kawo ƙur'anai guda bakwai, duka dai ana neman addu'a. Allah biya ma kowa bukatunsa, kowa bukatunsa na alkhairi Allah biya masa. Allah ya fi mu sani, ya fi ka sanin ma wasu bukatun da baka sani ba. Allah biya maka su inna alkhairi ne. Ya kare ka daga dukkan sharri, ya kare mu daga dukkan sharri, ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu aminci a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ya yaye mana bala'i da zubar da jini da bala'in 'yan ta'adda, ya yaye mana shi, ya yaye mana bala'in masu garkuwa da mutane, ya yaye mana dukkan wata fitina da take firgitar da mutane. Allahumma amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidu Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.